A ayoyin da suka gabata sun yi mana bayani akan makomar waɗanda suka yi imani a lahira da kuma makomar waɗanda suka fita daga cikin biyayya ga Allah, suka yi fasikanci a lahira. Inda Allah ya mana bayani afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawi. Allah ya faɗi makoma kowanne daga ciki. To sai a nan Allah sai ya jan hankali. Wannan Allah ya jan hankali ga su, wato mutanen farko, a ce muna ce a mutanen da suke zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan jan hankalin ya amfani wasu, amma bai amfani wasu ba. Wannan kuma jan hankalin mu ma kuma wa'azi ne gare mu, domin Allah cewa yi wala nuziqannahum min al'azabil adna, lalle tabbas za mu ɗanɗana musu daga azaba makusanciya, mana za mu ɗanɗana musu daga azabar duniya, dunal azabil akbari, kafin azabar lahira, ko kuma ba dunar kuma wato ba azabar dunal azabil akbari, wato kafin azaba mafi girma ita ta lahira. Za mu ɗanɗana musu azaba nan adina, wasu fasara azaba mafi sauƙi sauƙi, ma'ana adina mafi ƙasa ƙasa wadda ba ta kara ta karya ba, kafin azaba babba mafi girma. Amma abin da ya fi fasara mafi kyau, azabul adina, al'adina nan duk yana ɗaukar ma'anar wato ta ƙasa, wato mafi sauƙi, amma tana ɗaukan kuma adina mafi kusa, kuma shi ya fi dacewa. Mana za mu ɗanɗana musu azaba mafi kusa ta kusa ta duniya, ita ce yadda Allah ta'ala zai ɗora musu wato musibu na duniya da bala'o'i na duniya, irin kamar a ribace su a yaƙi, a yi galaba a kansu a yaƙi, a ribace su, a kashe wasu daga cikin azabobi kuma da bala'o'i na yunwa da fari, daga dukkanin irin jaraba da Allah yake wa bayi a duniya. To Allah ce za mu dinga yi musu irin wannan dunal azabul akbari, wanda yake koma bayan azaba ko kuma kafin azaba mafi girma wadda suke sauraro, ta ce azabar lahira. To za mu musu ta duniya. Me fa'ida ta yin wannan azaba ta duniya ‘yar ƙarama ɗin nan kafin ta lahira? Allah ce la'allahum yarji'una, kowannen zai sa su dawo su yi imani. Ma'ana wannan wata ishara ce ta cewa wannan fa abin da yake samun su yana samun su ne, Allah yana yi musu nuni akan cewa su ba abin da Allah ya aiko manzansa zuwa gare su. Kuma wannan azaba din wasu daga cikinsu ta amfane su, domin lokacin da aka yaƙin Badar, da yawa wasu daga cikin mutanen Makka wannan abin da suka gani ya zama aya gare su, sai suka yi imani. Domin abin da ya sami kafirai a yaƙin Badar yana daga cikin abin da Allah yake nufi da wala nuziqannahum min al-azabil adna. Domin abin da ya faru na yaƙin Badar, yanda uwan yaƙi mai yawa waɗanda ba su shirin yaƙi ba kuma ‘yan kaɗan suka yi rinjaye a kan mutane da yawa da suka yi shirin yaƙi. To kuma aka ɗanɗana musu azaba na kisa da kamu, aka fatattake su, banda kuma ɗaruruwan wanda aka ji musu rauni. Wannan ya sa da yawa daga cikinsu sun gano kai, in banda wannan yana tare da Allah, ta ya za a sami irin wannan nasara? In banda wannan yana tare da Allah, ta ya za a ce waɗannan su kwashi kashinsu a hannu? To kuma hakan ya faru a sanda aka yi fatahu Maka. Don fatahu Maka shi ma ya zama ishara ga wasu. Kaga waɗanda da ake bin su suke guduwa, ake neman su, ake azabtar da su, yau ga sun zo za su buɗe Maka.
Kuma dama daga cikin abin da aka tsoraci, in annabi aka bari, in aka kore shi zuwa wani guri, to zai iya zuwa yaƙi mutanen Makka. Gashi ko ya yi. To wannan ma ya zama ishara, shi yasa da aka fitahu Maka, mafi yawa daga cikin mutanen Makka suka imani da manzon Allah. Da yawa abubuwa suna faruwa suna yin imani da manzon Allah. To shi na ke cewa mun yi wannan la'allakum yarji'un. Kaga wannan shi ma izina ce gare mu cewa wani lokaci bala'o'i da suke samun al'umma suna samun su ne don su koma ga Allah. Kamar Allah yana nuna musu ba fa akan daidai kuke ba, ga irin azaba da kuke samu, ga koma baya da kuke samu, lalle wannan ya sa ku koma ga Allah. To shine Allah yake jan hankali, la'allakum yarji'una, ko za su dawo su tuba, su bar kafirci, su bar sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'ala ce, wa man azlamu mimman zukira bi ayati rabbih. Wani babu wanda ya fi cutar kansa fiye da wanda aka tunatar da shi ayoyin ubangijinsa, summa a'rada anha, sannan ya bijire mata. Babu wanda ya fi cutar kansa wanda aka tunatar da shi, aka faɗa masa ayoyin ubangijinsa, mana ayoyin wanda ya halicce shi, ayoyin wanda ya bashi lafiya, ya bashi iko, ayoyin wanda yake cin arzikinsa a duniya, amma summa a'rada anha, sannan sai ya bijire mata, bai yi imani da ita ba. Babu wanda ya fi cutar kansa sama da wannan. Inna minal mujrimina muntaqimun. Haƙiƙa mu, inji Allah, muntaqimuna, masu yin tsananin azaba ne, minal mujrimina, daga masu laifi. Allah ce, wala qad atina Musa alkitab. Haƙiƙa mun bawa Annabi Musa littafi. Littafin da aka ba shi ne At-Taura. Fala takun fi miryatin min liqa'i. Fala takun, kada ka kasance, fi miryatin, a cikin wani kokonto, min liqa'ihi, a bisa gamuwa da shi. A nan wannan aya, fala takun fi miryatin min liqa'i. Kafin mu zo ga magana akan lamiri, akan wa yake komawa. Nan Allah ya ce, fala takun fi miryatin, kada kasance a cikin wani kokonto. Abinda ake nufi a nan, ka tabbata akan yaƙini da kake da shi. Ko ne kokonto a nan da aka yi, kada ka kasance, dama mai kokwanton ba aka ce kada ya kokwanta. Me ake nufi? Ka tabbata akan yaƙinin, ma'ana ka tabbata akan yaƙininka wanda kake kai. Fala takun fi miryatin min liqa'i, kada kasance daga cikin kokonto. Kamar Allah ya cewa, fala takun fi miryatin mimma ya'budu haula, kada kasance cikin kokonto daga abin da waɗannan suke bauta ba akan ɓata su. Ma'ana ka tabbata akan abin da kake na ɓatan waɗannan wanda suke bautawa wani Allah. Ba kokwanton aka yi ba, ka kai kokwanto, ma'ana ka tabbata akan yaƙini wanda kake kai akai, ya Rasulullah. Ko kuma ina daga cikin abin da ake faɗa wa annabi, amma ana nufin waninsa da yake. Nan fala taku fi miryatin min liqa'i ina daga cikin ayoyi waɗanda suka wahalar da malaman tafsiri. Akan wai wannan lamirin kan wa yake komawa? Aka ce da annabi, fala takun, kada ka kasance, fi miryatin, a cikin wani kokonto, min liqa'ihi, daga gamuwa da shi, shiwa. Wasu sun mai da wannan lamiri zuwa ga Annabi Musa, wasu sun mai da wannan lamiri zuwa littafi. Amma waɗanda suka mai shi zuwa ga Annabi Musa sun yi tafsirai wajen guda uku ko sama da haka. To amma kafin mu zo kan tambayar, to waja'alnahu, mun sanya shi, shi ma kuma wa ake nufi? Shi ma Annabi Musa ko littafi? Abin da nake so na faɗakar a nan, in ka mai da lamiri min liqa'ihi zuwa ga Annabi Musa, to waja'alnahu, shi ma sai ka mai shi zuwa ga Annabi Musa. Idan ka mai da lamiri min liqa'ihi zuwa alkitab, littafi, to waja'alnahu, shi ma sai ka mai shi zuwa kan littafi. Abin da ba zai ma kyau ba, ko kuma abin da ba zai yi kyau ba, Shine wanda ya sanya min liqa'ihi, ishe lamiri na komawa ga Annabi Musa, waja'alnahu lamiri na komawa kan alkitab. Ba zai yiwu ba, domin ittihadu zama'iri aula min tafriqiha. Zamirai su tafi kai su tafi su haɗu akan abu ya fa'a a ce wannan na wannan ne, wannan na wannan ne. Wannan ya saba wa asalin usulubin zubin zance, domin a zance idan ka ba da lamiri, to in ka cigaba da ba da wannan lamirin, to dukkanin suna ba da abu ɗaya ne. Amma in zance ka zo ka ce ka ba da lamiri, sannan a gaba ka ba da wani lamiri ko ce ba wanda kake nufi ba, to ka rikita magana kenan. Saboda haka min liqa'ihi waja'alnahu sai dai zama ɗaya. To idan muka ɗauki waɗanda suka mai da shi min liqa'ihi, suka ce yana koma ga Annabi Musa, mana fala taku fi miryatin, kada ka kasance a cikin kokonto min liqa'ihi, a game da min liqa'ihi, daga gamuwa da Annabi Musa, cewa za ka gamu da shi da Annabi Musa, ko ka gamu da Annabi Musa. Ma'ana kaga nan ya zama kenan az-zamiri yaqulu ila aqrabil mawquf, kada kasance kana kokonto daga gamuwa ga Annabi Musa. Akan wannan tafsiri malamai suka ce nan kamar aya tana nuni ne zuwa gamuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ga Annabi Musa lokacin da aka Isra'i da shi. Daman yayi a cikin, kamar ya zo a cikin Bukhari ma, wanda manzo Allah yayi bayani cewa ya ga Annabi Musa, har ma ya faɗi ma irin siffarsa, ya ce dogo ne, wankan tarwada, ma'ana fari ne mai ɗan duhu. Yace dogo ne, fari ne mai ɗan duhu, kuma yana da kamar gashinsa yana ɗan cibiri-cibiri, ma'ana ka gashinsa, yanayin gashinsa. Yace kuma yana gamuwa, yana yin kama da irin mutanen irin kabilar abinan Shanu'a, akwai ta kabila Shanu'a, to irin mazajensu, ya ce irinsu yake ba wa sahabbai bayani kan cewa kun san mutanen kabilar Shanu'a, to yana kama da irinsu, dogo ne kuma fari, ina da ɗan duhu, shine wankan tarwada, shi ne ake cewa wato kamar wankan tarwada. To suna bayani kan cewa min liqa'ihi, wajen gamuwa da Annabi Musa. Wasu kuma suka daga cikin tafsiri na biyu, fala takun fi miryatin min liqa'i, kada ya kasance fi miryatin a kokonto min liqa'ihi, wajen gamuwa da irin abin da Annabi Musa ya gamu da shi. Kaga ma'ana kenan nan, ma'ana tashbihi ne na irin an mun ba Annabi Musa littafi a matsayin manzo, kai ma mun baka littafi a matsayin manzo. To tun da haka ne kuwa, to lalle kada kai kokonto abin da ya gamu da Annabi Musa, kai ma zai gamu da kai. Fala taku fi miryatin min liqa'i, gamuwa da abin da Annabi Musa ya gamu shi na ƙalubale wanda har garin su ya bari, to kai ma wannan zai same ka. Fala takun fi miryatin min liqa'ihi, mana min liqa'i, da gamuwa da irin abin da Annabi Musa ya gamu da shi, domin shi manzo ne, an ba shi littafi, kai ma manzo ne, an baka littafi. Da ya zama manzo ɗin nan, ya sha gwagwarmaya ga Fir'auna, ya zo kuma ya sha gwagwarmaya ga Banu Isra'ila. Kai ma za ka sha gwagwarmaya ya Rasulullah, za ka sha gwagwarmaya kafin kai hijira, za ka sha gwagwarmaya kuma bayan ka yi hijira. Malamai kuma sun fi rinjaye da wannan tafsirin. To idan ko waɗanda suka ɗauki min liqa'ihi yana komawa ga littafi, to fala taku fi miryati, kada kasance cikin kokonto min liqa'ihi, wajen karɓar littafi kamar yadda shi ma aka bashi littafi. Fala taku fi min liqa'ihi kenan ya koma kan alkitab. Idan muka ɗauki a faɗin ka ko waje alnahu, muka sanya shi a nan, zai fi ɗaukar littafi. To in nan zai fi ɗaukar littafi, min liqa'ihi zai fi ɗaukar littafi. Amma kuma usulun muka ce min liqa'ihi kamar zai fi koma ga Annabi Musa, to sai dai ka bayar fala taku fi miryatin min liqa'i, tunda mun bashi littafi, to kai ma kada ka kasance cikin masu kokonto cewa kai ma za mu baka, mun baka littafi kamar yadda muka bashi. Akan wannan tafsiri, wannan yayi daidai ga abin da Allah yake cewa fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka al-haqqu min rabbika fala takunanna min al-mumtarin.
Kuma hakan zai zama kan cewa ana nufin al-khitab lir rasul, amma al-murad bihi ummatahu. Ana nufi da manzon Allah cewa kada ka kasance kokonto akan kai, akan karɓar littafi daga wajen Ubangiji, kamar yadda muka ba wa Annabi Musa littafi. Ma'ana kan cewa ku al'ummar manzon Allah, tunda mun ba Annabi Musa littafi, shi ma za mu ba shi littafi min da kai. Waja'alnahu, kuma muka sanya shi. Me kenan? Kaga nan an kace waja'alnahu, muka sanya Annabi Musa hudan li bani Isra'il, ya zama shiriya ne ga banu Isra'il. Zai iya ɗaukar wani, tunda dukkanin annabin Allah shiriya ne ga al'ummarsa. Waja'alnahu, muka sanya shi, shiwa littafin da kuma Annabi Musa, hudan, ya zama shiriya ne li bani Isra'il, shi ma zai ɗauki wannan. Shi yasa malaman tafsiri suka kai suka kawo kan wanda yake mai da lamiri ga Annabi Musa akan damiran nan guda biyu ga Annabi Musa, ko kuma wanda yake ɗaukar damiran nan guda biyu ga alkitab, tunda da shi ake magana. Waja'alnahu hudan li bani Isra'il, muka sanya shi shiriya ga bani Isra'il. Kaga idan ya kasance waja'alnahu ina koma ga littafi ne, mana kamar yadda muka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka ba Annabi Musa littafi, littafi ne ya zama shiriya ga banu Isra'ila, haka nan kuma al'umma manzon Allah mun ba annabi littafi, littafi ne zama shiriya ne ga al'umma manzon Allah. Waja'alna minhum a'immatan, muka sanya shugabanni, jagorori, minhum, daga banu Isra'ila. Mana bayan Annabi Musa mun sanya wasu wato jagorori, shugabanni waɗanda ake koyi da su akan ayyukan alherai, wanda ake koyi da su wajen biyayya ga Allah daga cikin banu Isra'ila. Wannan me yake nunawa? Cewa daga cikin al'ummar manzon Allah ma Allah zai sanya wasu jagorori, wasu al'umma, wasu shugabanni wanda za a dinga koyi da su akan aikin alheri. Waja'alna minhum a'immatan, muka sanya daga cikin banu Isra'ila akwai wato jagorori, ƙuduwa wanda ake koyi da su, amma yahduna bi amrina, waɗanda suke shiryatar da mutane bi amrina, daga al'amur, da al'amuran, mana suke shiryatar da mutane da al'amuran, ba al'amuransu ba, mana suke shiryatar da mutane zuwa al'amuran addini, zuwa takalifu na shari'a da Allah ya dora wa al'umma. To waɗannan bayan Allah suna shiryatar da mutane zuwa gare shi, sun sami ilimi, sun samu fahimtar addini, suna kiran mutane zuwa al'amuran Allah, zuwa addinin Allah. A cikin banu Isra'ila Allah ce mun sanya waɗannan. Kuma in ya ce al'ummar manzon Allah, kamar yadda hadisai da ayoyi suka nuna, kuntum khayra ummatin, to in al'ummar banu Isra'ila, al'umma nan Musa, an samu wasu jagorori, mutanen kirki waɗanda suka dinga shiryatar da mutane, suna kiransu zuwa ga addinin Allah, to lalle a cikin al'ummar manzon Allah za a samu jagorori a kowane zamani wanda za su dinga kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Allah sanya mu daga cikin su. Waja'alna minhum, muka sanya a'immatan, muka sanya jagorori, minhum, daga banu Isra'ila, yahduna bi amrina, suna shiryatarwa da al'amar, suna shiryatarwa a bisa al'amarin, ko kuma suna kiran mutane zuwa biyayya ga Allah, suna shirya zuwa lamarin addini da umarnin nan namu da abin da muka dora wa al'umma. Ba su kasance shugabanni ba, ba su kasance jagorori ba har da za a yi koyi da su, sai da suka haɗa siffofi guda biyu. Ma'ana kai ma an kana so ka zama jagora a cikin al'umma manzon Allah, to ga hanyar da ake bi. Ina jin Allah ce lamma sabaru, lokacin da suka yi haƙuri, suka yi haƙuri wajen biyayya ga Allah, suka yi haƙuri wajen tsanance-tsanance, suka yi haƙuri wajen bin tafarkin Allah, suka yi haƙuri wajen ɗaukar dukkanin wata wahala wajen fahimtar addinin Allah da sanin addinin Allah da isar da addinin Allah. Sun sabaru, sun yi haƙuri. Siffa ta biyu, wa kanu bi ayatina yuqinun, suka kuma kasance masu yaƙini ne, masu gaskatawa ne da ayoyinmu. Suna da yaƙini da komai. Ma'ana an aka ce mutum yana da yaƙini, shine akwai tsananin yarda da imani da gaskatawa. Daga cikin imaninsu da gaskatawarsu, sun san komai a cikin al'amuran Allah ne. Suna iya fuskantar dukkan wani ƙalubale, kuma sun san cewa Allah zai kawo ɗauki akan wannan, saboda yaƙininsu ga Allah, ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda sun zama jagorori, suna kiran mutane Ana koyi da irin tafarkin nasu saboda sun kasance sun yi haƙuri kuma suna da yaƙini, suna da tsananin gaskatawa a cikin ayoyin Allah. Ce inna rabbaka, hakika Ubangijinka ya Rasulullah, huwa yafsul bainakum yawmal qiyamah, shine zai hukunci tsakanin su ranar alkiyama. Su wane ne tsakanin waɗanda suke inkarin mutum in ya mutu ba za a tashe shi ba, suke inkarin ayoyin Allah, suke musanta manzancin ka ya Rasulullah? Allah zai hukunci tsakanin su ranar alkiyama fi ma kanu fihi yakhtalifuna, cikin abin da suke yin saɓani a cikin sa. Alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.